Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, bayan rai kashi na 7. Haka ya dawo gidan a wannan satin sukuku da shi, duk irin shirin da mami ta yi domin tarbarsa, kalailaye jiki, gida, toilet, ingantacciyar cima wadda ko a hotel albarka, tura yara da lanto lesson don kar su dame shi, ingantacciyar tausa mai warware jijiyoyin jiki da gusar da gajiya. Duka bata burge shi ba, bata tafiyar da damuwar da yake ciki ba. In faranta min kike son yi, Fatima Binta, ki bar ni na auri abin da raina ke so don samun tabbatacciyar natsuwata. Haka ya ce a ƙarƙashin ransa. Shi da mama ne zaune a falo, shi a kishingiɗe cikin kujera, ita zaune daidai santala-santalan kafafun shi. Huda, Muslim da Nur suna a gaba kamun imara musu baya duka suka ɗiba. Welcome Daddy suka haɗa baki suka ruga a guje suka dabaibaye shi, hankalin shi na kaina. A sanda na tsuguna nake yi mishi barka da zuwa. Ƙoƙarin kau da kai yake kar mu haɗa ido, balle kuma ni da nake jin ina ma ƙasar ta tsage in shige don tseratar da kaina daga kaifafan idanun mami waɗanda ba ni kaɗai suka razana ba har ma da shi kanshi. Bani da zaɓin wanda na kwashi matacciyar gwiwata da jiƙaƙƙiyar ƙafata na doshi ɗaki. Soyayyar da ba ta ɓoyuwa, soyayya ba ta ɓoyuwa ko ya kai ƙoƙarin ɓoye ta a cikin ƙwayar idanu da gangar jiki. A baki ne ko a hanci wajen shaƙar numfashi, amma yanayi ko yanayin da za ka nuna haƙiƙa mun tabbata mun mace wa juna kuma mun tabbata da a zuciyarmu mun ci amanar mami. Bai fasa ba, ai namiji ne, kunyar saragarga ce, sannan kuma akwai shi da son kai. Suna bisa dining domin cin abincin dare ya dubi Muslim. Kirawo Anti Kausar ta zo ita ma a ci abincin da ita. Daddy na kiran ki Anti Kausar. Wata irin matsananciyar faɗuwar gaba ce ta same ni jin wannan magana mai keta zuciya. A sanye na tambayi kaina me yasa Daddy ya damu da ni yanzu. Kada dai in ce abin da ke damuna shi yake damunsa. Idan haka ne mun kyauta wa Fatima Binta kenan, dole ne ma na yi wa tamkar hanci ta hanyar cewa ka ce sai an jima zan ci, bani tare da yunwa. Muslim ya sake dawowa, mami ta ce ki zo, ya sake gaya min. Kamar in ce wayyo Allah ko kallabi ban ɗaura ba saboda gigicewa na bi bayan Muslim, kai da gani na ka san babu nutsuwa ko ƙanƙanuwa a tare da ni. Ban san sanda na zube a gabanta ba, hankali na ce gani mami. Komi ta fanjama fanjam in ji 'yan magana. Ba ni da ilimi, ba ni da sani, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, sai abin da Allah ya hukunta a gare ni. Iyakaci mami ta kore ni in ta fahimci ina son mijinta, ƙarshen ta kenan. Ta riga ta bani tsanin rayuwa, tushen ilimi, zan iya karɓar rayuwa a yadda ta zo mani. Ban iya na ɗago na haɗa ido da MK ba wanda ke cin abincin shi cikin sukuni da kwanciyar hankali wanda na alaƙanta nan take da ganin Kausar da ya ne. Daddy ya ce ki dinga zuwa kina cin abinci, ki daina tsawwala wa kanki zaman ɗaki. Ni na lura ma wani ba gaba ɗaya ba daidai kike ba, me ya faru? Na girgiza kai babu ansa don ni ma ni ban san abin da ke damun nawa ba, bani da zaɓi banda in hau dining. Ina jin kamar ni macuciya ce, maha'inciya ce. Na sanya sabon spoon ina ɗibar abincin daga cikin warmers wanda na tabbata babu inda zan kai shi. Haka muka tsatsakura abincin daga ni har ita, uffan MK bai ce mana ba, muskili ne na ƙarshen ƙarshe. Mami 'yar bokon zamani, tunda ba za ku buɗe baki ku furta ba, na daɗe da gano ku, bari in bi ku kawai, bari in bi ku na ga iya gudun ruwanku. Abin da kowanne ya fahimta daga gare ta kenan. Da haka shi ma MK a darare ya aji cokali ya miƙe, ko sashen da nake bai kalla ba, ya koma cikin kujerar falo ya kishingiɗa, hankalin shi a kan zaɓen tashar talabijin ko zaɓen mata za a ce tsakanin Fatima da 'yarta.
Oho dai shi ya bar wa kansa da zuciyarsa sani. Ni ma miƙewa na yi jiki a sabule na nufi hanyar ɗaki jikina ya bani mami bin mu take da kallo da ganiyar shi. Mace ma'abociyar ilimi da aiki da hankalinta dukkan da al'amarin nan na ci mata rai na dunkule mata a ƙahon zuci to amma ya za ta yi da mu kowannen mu mahaukaciyar tsumagiyar soyayya ta fyaɗe shi mugun fyaɗe ma kuwa. Duk hukuncin da za a yi mana a yi mana ai dai ba mu furta ba don haka ba ta da hujjar cewa soyayya muke ko jin nauyin juna tunda a da can ai ba ma shiri ta kuma lura tun dawowarta daga Dubai ne al'amarin namu ke neman sauya taku. Ni dai na tabbata ba ni kuma ba ni da shakku a kan nutsuwata na rantse ko zan mutu ba aure ko soyayya za ta kashe ni ba zan taɓa auren MK ba domin mami uwa ce a gare ni uwa ma irin mami idan har zan auri MK ashe kuwa zan auri babbana Jibir mai rasuwa da kuma mijin da mahaifiyarta ke aure. Duk yadda na yi don ya wanke zuciyar mami da matsananciyar soyayya a wannan daren, mami ta bijire ta ƙi ba da haɗin kai abin da ba ta taɓa yi ba ko da wasa. Lallashi na duniya ban baki na duniya kwantar da kai na ƙarshe ga macen da ake matuƙar so Mu'azzam Kanti ya yi ko a jikin mami. Sati guda ba ma tare, alhalin kin san ke kaɗai gare ni, mami ki taimaki mijinki mai ƙaunar ki Binta. Kallon shi ta yi da wani irin kallo ta ce ƙauna Mu'azzam wace iri kenan ta faɗa cikin matsanancin kuka wanda a yau ya fasa sirrin da ke zuciyarsa. Kada ka maida ni mahaukaciya mana, na ganka sanda kake lalube min waya ka ɗauki lambar Kausar, haka ne ko ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne, ke dai kawai tsarguwa kika yi, yau ne na fara taɓa miki waya, laifin me na yi miki ne Binta ban sani ba. Kana son sani? To bari in gaya maka abin da na daɗe da sani, ka gurɓata min ‘ya da soyayya, ka hana ta sukuni, kana son ruguje min ginin da na yi shekara da shekaru ina yi a kanta. Ido baya ɓoye soyayya ko ma da ya haka yanayin mutum baya ɓoye soyayya Ibrahim sunan da bata taɓa kiransa da shi ba kenan sai yau. Tunda za ka haɗa mu ka aura ne shi ne abin da ban sani ba nake kuma son in sani in haka ne ashe za ka iya auren Huda kenan to na gode na gode Mu'azzam. Ya yi ƙoƙarin kamo hannunta ta fuske ya kai mata runguma ta goce ya kai mata kiss ta hankaɗe shi tsakanina da kai Ibrahim sai Allah ya isa. Bata yau ne ba ta ji saukar wawan mari a kan lallausar kuncinta jinta da ganinta suka gushe na wucin gadi. Ta kai hannu za ta rama wata zuciyar ta ce a'a ta sauke hannunta ƙasa a hankali. Ganin haka kuma ya kama ta ya ƙanƙame da ƙarfi. Dukkaninsu nishi suke saki a jikin junansu kamar waɗanda suka yi gudun mita 1000. Duk yadda ta yi don ta ƙwace kanta daga ƙarfin ƙarfi ba ɗaya ba, sai ta sa kuka kawai kukan da ta daɗe tana na kanta yi a kan ɗa namiji. Ya sassauta riƙon da ya mata cikin ƙirjin shi irin na Larabawan Casablanca zuwa lokacin ta soma nutsuwa ko ba komai ta samu ta furta masa abin da ke cinta a zuci. Ki gaya min me na yi wa ‘yar taki na soyayyar idan na yi zan ce na yi idan ban yi ba zan ce ban yi ba. Akan me za ki min Allah ya isa akan laifin da ban sani ba kin kira ta ki kira ta ki tambaye ta cewa na ina son ta. Mace mai rauni da saurin yadda da mijinta a hankali ta soma yarda da ɗaɗaɗan kalaman shi gami da azababbiyar soyayyar shi sai ta soma tunanin lallai laifin na Kausar ne tunda ita ce mai tsananin jin nauyin shi jin nauyin kuma alamun so ne in haka ne kuwa za ta iya karkato da zuciyarta hankali zuwa karatu har yanzu tana cikin shekaru na ƙuruciya a yanayin ƙuruciya ba ta isa a kira ta mace ba. A matsayin uwa za ta iya kwantarolin ɗinta ba za ta bar ta ta ruguza rayuwarta da soyayya a banza ba soyayya wacce ba ta da riba soyayyar da aka gina akan ƙuruciya da sha'awa A ganin ta Lanto ba ta kai wannan gejin ba. Ko ɗaya ba ta ga laifinta ba, ba kowace mace ce za ta iya kau da kai a kan Mu'azzam Kanti ba. Tana kuma da yaƙinin cewa tashan balaga ke damun Kausar amma ba soyayya ba, a tunaninta fa kenan. Cikin wannan ƙarshen satin, wato weekend ɗin, gaba ɗaya tattalin Mami yake kamar jaririya, duk abin da ya san yana ɓata mata rai ya guje shi. Ya daina cewa Lanto ta zo su ci abinci, ya daina hira da ita, ya daina neman ta cikin gidan idan bai ganta ba. Gare ni jin daɗin hakan ne, koyaushe ina cikin ɗaki ina karance-karance na na littattafai da abin da nake son karanta, wato kimiyya. Har ya koma wannan satin bai ƙara yin abin da zai ɓata ran matar shi akan Kausar ba, duk wani abu ma da yake da shi akan Kausar ya neme shi ya rasa, wanda ke tabbatar mashi da cewa kwanciyar hankalin Fatima Binta shine nashi. Sai ya zamanto duk zuwan da ya yi in bai gani ba baya nema na. Lambar wayar ma da ya sata a wayar Mami ya goge daga cikin wayar shi, amma bai goge ta daga cikin kwanyar kansa ba. Ya yi ya yi ƙoƙarin hakan ya kasa, sai dai kuma bai taɓa gwada kira ba ko da wasa. Lambar ta zauna ne kawai daram a cikin kanshi. Iyakacin ganin shi da ita don sun shigo daga lesson ne da suke yi a ƙarshen sati in za su wuce ɗakinsu. Ko da Mami a wajen ko babu za ta gaishe shi ya amsa, ita ma mamin ta daina ɗaura ido. Jarabawar mu ta fito, na yi matuƙar ƙoƙari fiye da zaton Mami, babu abin da na faɗi. Ba da jima ba abin da na faɗi. Ba da jima ba na samu admission a jami'ar Bayero, duk da yadda admission ɗinsu yake da matuƙar wuya. A wancan lokacin sai mai sa'a ta hanyar lashe jarabawar, wato screening da suke kira post UME. Sai dai maimakon course ɗin da na nema, wato MBBS, microbiology suka bani. Na amsa na karɓa cike da godiya a raina a matsayin shi ne zaɓin Allah. Na soma ɗaukar lectures cikin nasara tare da fatan Allah ya taimake ni in fita kunyar iyayen ɗakina, domin tun daga farkon farawa na fahimci abin da kamar wuya. Dadi ya shirya kai ma Mukulis ziyara a ƙasar Turkiyya a ƙarshen shekarar shi ta biyu a can, ni kuma a zangon ƙarshe na na shekarar farko a jami'a. Ina ɗaki muna ta aikin makaranta ni da Muslim, don Huda da Nuru suna Sultan Road wajen Hajiya Mami. Na yi saurin dawowa ne yau daga makaranta don ko jiran direba ban yi ba, taxi na drop na har ƙofar gida. Sakamakon rashin zuwan lecturer. Don haka Mami ba ta san ina nan ba, don sanda na shigo tana toilet tana wanka. Kuma ko da na ji murɗe ƙofar da fitowar ta falo ban fito ba, don hankali na ya tafi ga tattara assignment nake yi cikin littafin anatomy. Magana take a waya wadda Allah ya bawa ikon zuƙowa. A wane dalili za ka ce in kai ta passport, me za ta yi da shi? Mu tafi da ita Turkiyya a kan me? Karatun ta fa, har a weekend ba su da hutu. Zan kai ta MK, me ya zafi? In ka yi hukunci ba ni da ƙauli a kai, shikenan kawai zan kai ta. Haka na ji ta sake faɗa. Hankali na ya tashi matuƙa, wato da gaske Daddy ba zai daina abin da yake yi ɗin nan ba. Da gaske burin shi kenan ya assasa ƙiyayya tsakanina da Mami. Eh, burin shi mana. Tunda ya san abin da yake yi ɗin nan ba kyautawa yake ba. Washe gari ta ce da ni in shirya za mu dan fita. Kai tsaye Nigerian Immigration Service muka nufa, aka yi min duk abubuwan da ake yi don karɓar passport, aka ce mu dawo bayan kwana 3 mu karɓa. Ni kuma na rantse in har tafiyan nan da MK a ciki to ba zan yi ta ba. Tuntuni su da duk suna da passport don ba yau suka fara fita ƙasashen ƙetare ba. Duk sanda MK ya ɗau hutun shekara waje waje suke fita su huta, duk da ba kowace shekara yake ɗauka ba. Haka zamana a gidan sun fita ya fi a ƙirga, to amma shi da Mami kaɗai, ni da yara ake bari a gidan. Ban ga dalilin da za a ce yau da ni za a yi ba.
Salon in hana su sakewa su da iyalansu, ni ma in takura kaina, Mukulis ɗin ma da ba wani shiri muke yi da shi ba. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.